Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, muna muku lale marhaban da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na hantsi yau Juma'a 6 ga watan Oktoba shekarar 2023. Yanzu ma Aisha Mu'azu ce tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muke gabatar muku da wannan shirin. Da fatan ana shan hantsi lafiya. To, bayan an saurari halin da duniyar tamu take ciki, za ku ji yadda tsadar iskar gas na girki yake neman mai da hannun agogo baya a Najeriya. Sannan kuma za mu kawo muku rahoto na musamman kan tarkatarkar ƙungiyar kwadagon Najeriya da gwamnatin ƙasar, wanda Zainab Babaji ta yi nazari a kai, sai kuma ya shirin yanayi da muhalli da ni Aisha Mu'azu na kan gabatar a duk ranar Juma'a. Amma dai yanzu sai a sake gyara zama domin sauraron labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum. Tun farkon kaddamar da yaƙi a kan Ukraine, sojojin Rasha sun sha yin amfani da makamai masu linzami wajen kai hare-hare kan fararen hula a faɗin ƙasar, lamarin da ya haifar da mummunan sakamako. Ɗaya daga cikin irin waɗannan hare-hare mafi muni ya faru ne a ranar Alhamis, lokacin da wani makamin roka na Rasha ya afkawa wani wurin shago a ƙauyen Hiroza na gabashin Ukraine, inda ya kashe fararen hula 51. Wasu lokutan fadar Kremlin tana ikirarin cewa takan kai harin makami masu linzami ne kan kadarorin soji ko kuma ɗora alhakin harin kan Ukraine. Mai magana da yawun shugaba Vladimir Putin ya dage cewa Rasha ba ta kai hari kan fararen hula ba. Sakatare yaɗa labaran fadar White House, Karine Jean-Pierre, ta kira harin a matsayin abin ban tsoro. Ta kuma ce hakan ya nuna dalilan da yasa Amurka ke yin duk abin da za ta iya don taimakawa jajirtattun mutanen Ukraine wajen fafutukar kwato masu 'yancinsu don fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi kira ga gwamnatoci da ke aiki don samar da zaman lafiya a yankin Nagorno-Karabakh da su tabbatar da 'yancin 'yan kabilar Armenia na komawa yankin. Harin sojan da Azerbaijan ta kai a yankin Nagorno-Karabakh ya sa Armeniyawa da yawa ficewa daga yankin a ƙarshen watan Satumba. Kimanin 'yan kabila Armenia 100,000 ne suka tsere daga yankin da suke da iko da shi a baya, biyo bayan tashin hankali da sojojin Azerbaijan suka yi da kuma fargabar cewa za a iya ci gaba da ɗaukan tsauraran matakai daga dakarun Azerbaijan. A halin yanzu yankin ya zama kusan babu kowa a cikinsa illa waɗanda suka manyanta ko kuma rashin lafiya ya hana su ficewa. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙasar Turkiyya ta ci gaba da kai hare-hare da jirage marasa matuki inda take auna yankuna da Kurda ake riƙe da su a arewacin Siriya, inda ta kashe akalla mutum 10 a faɗin yankin, kamar yadda jami'an yankin suka bayyana. Wani wakilin biyo a Kamishli da ke Siriya ya ba da rahoton cewa an kai hare-hare akalla 18 da jirage marasa matuka a faɗin arewacin Siriya. Ƙungiyar Red Crescent ta Kurdawa ta ce wasu daga cikin hare-haren sun auna ababen more rayuwa na fararen hula a yankin, ci har da wanda aka kai a tashar wutar lantarki da kuma wani kusa da wani sansani da ke karɓar 'yan gudun hijira. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayar da rahoton cewa dakarun da Amurka ke jagoranta da ke yaƙi a wani ɓangare na ƙawancen ƙasashen duniya da ke yaƙi da 'yan ta'addan ƙungiyar IS sun harbo ɗaya daga cikin jiragen marasa matuƙa. Sai dai wani jami'in tsaron Turkiya ya shaida kamfanin dillancin labarai na ƙasar cewa jirgin da ake magana a kai ba na sojojin Turkiya ba ne. Gamaryar ƙawancen bata ce komai ba kan lamarin da aka rawaito.
To, Hafiz zai karanto mana sauran labaran, amma sai bayan mun gabatar muku da rahotonmu na farko mai cewa 'yan Najeriya na nuna damuwarsu game da hauhawar farashin makamashin iskar gas, wanda yanzu haka ake sai da kowane tukunya mai nauyin kilo 12.5 kan farashin naira 12,500.
Lamarin da ke neman tursasawa magidanta komawa gidan jiya wajen amfani da itace da gawayi domin yin girki. Kadai Rukayya Basha da ci gaban labarin cikin wannan rahoton.
Baya ga halin kunci na tsadar kayayyakin rayuwar yau da kullum da 'yan ƙasar ke fama da shi, wani sabon ƙalubale da ya kunno kai a 'yan kwanakin nan shine tsadar iskar gas. A watanni 2 baya dai farashin iskar gas a Najeriya ₦560 ne ga kowane ma'aunin kilo, sai dai yanzu farashin ya haura ₦950, wanda hakan ya jawo al'ummar ƙasar komawa gidan jiya, wato amfani da makamashin itace wajen yin girke-girke. Shin ko me ke jawo hauhawan farashin na iskar gas? Yakubu Ali Bulkadimka mai kula ne na musamman a ƙungiyar dillalan man fetur ta Ipman ya ce tsadar da dalar Amurka ta yi da kuma sauran tsarabai ne ke haddasa hauhawan farashin.
Gaskiya hauhawan farashi na gas, shi industry na mai gaba ɗaya an samu matsala. Matsalan wanda kowane ɗan Najeriya ya sani shine refineries ba sa aiki. So duk wuraren da ya kamata abin da za a yi a kasa ba a yi, sai an kawo waje. To idan za a kawo waje ne, to dole ne sai ta yi tsada saboda tsadan da dala take da shi. Da ana ce mu masu gidajen mai ne ga kome, yanzu kome tana hannun NNPC. In mu muna diverting, sai NNPC ta kawo kar ta yi diverting. Gwamnati ta karɓa kome, ta gagara ta ba mutane abin da za a samu sauƙi. An bar mutane a cikin matsala. Yanzu mutane suna kukan gas. Muka mai da muna fada, mu yanzu mun fara barin aiki, nan gaba ma za ki ga wajen da ana sayar da gas ma zai zama babu.
Gali Shitu mai sana'ar siyar da indomin ne ya shaidawa Muryan Amurka cewa su yanzu sun haƙura da amfani da iskar gas wajen sana'ar su ta siyar da indomin.
To mu yanzu magana tsadar gas mun rasa inda za mu shawarwari ma muke ko mu daina ne, mun riga mun fara gasawa da risho haka na gawayi. In muka zuba gawayi sai mu ɗora ƴan wayan mu a kai, sai mu dafa, mutane mu ta ba su haƙuri, wasu ce ma ƙaufi yake, mu ce haka za ku yi haƙuri, yanayin ƙasar ne a haka.
Yakubu Garba na ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da suka yi bankwana wajen amfani da iskar gas a gidajen su bisa tsadar da ta yi.
Yanzu dai a halin da nake ciki yanzu, gaskiya magana amfani da gas kam ni yanzu ba zan iya ce miki ga ranar da zan koma amfani da shi ba, domin dole ne kam in samu mafita ke, domin kuɗin ma da zaka sai abincin ba cika yake ba, balantan haka samu ranar da zaka sai gas da wannan bakan muguwar tsada. Kamar da kika gani a hakan nan a burkicen nan neman gawayi na fito yi, zan nemi gawayi in je a dumama a sama ya za a yara su ci abinci da uwar gida da ni kaina.
A hirarsa da Muryan Amurka, Dr. Mustapha Mala, masani kan lamuran da suka shafi muhalli kuma malami a jami'ar Maiduguri, ya ce sare itatuwa da mutane ke yanzu bisa tsadar iskar gas da kalanzir babban barazana ne ga muhalli.
Amfani da kalanzir da su wannan gas ɗin da kuma wasu abubuwa. To yau kuma ga gas ɗin da ake amfani da shi a alternative ɗin ya sa kuɗi ya karu. Ya zama mana babban barazana sosai, saboda yanzu mutane dole za su da amfani da charcoal. Charcoal kuma shi daga wannan itatuwa ne wanda muke magana, wanda dama yanzu ana ƙarancin su. Guguwa da yake tashi a wuraren mun nan, duk bishiyoyin na yana kare mu.
Farfesa Bin Bolnan Kaf shugaban tsangayar ilimin kimiyyar muhalli ne da ke jami'ar Jos. Ya ce baya ga zaizayar hamada, sare bishiyoyi na daga cikin abin da ke jawo ƙarancin ruwan sama a yankin arewacin ƙasar.
Zancen hamada tana cinye gonaki a arewa. Gaskiya dumaman yanayi din ne ya sa rate of evaporation, especially a arewa, ya karu sosai. So yana janye ruwan ƙasa. Abin wanda da ciyawa suna samu suna ɗan surviving da shi babu yanzu, suna competing da high temperatures wanda yake kawo high evaporation. Abin da ya kamata a yi yanzu, a encouraging mutane a dinga shuka itatuwa. In ka yanka itace ɗaya, ka tabbata ka shuka 10.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar hukumar da ke kula da sha'anin farashin albarkatun man fetur ta NMDPRA, sai dai ba su amsa kira da kuma saƙon da na aike musu ba har zuwa haɗa wannan rahoto. Rukayya Basha, Muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
A gaida Rukayya Basha da wannan rahoton. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Hafiz da sauran labaran duniya.
Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu na zargin gwamnatin ƙasar da murƙushe muryoyin 'yan adawa da tauye 'yancin kafofin yaɗa labarai da kuma yin katsalandan ga ƙungiyoyin fararen hula. Hukumar ta ce hakan na raunana tsarin bin doka da oda da tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar. Hukumar ta ɗora alhakin haka kan hukumar leƙen asiri ta Sudan ta Kudu da Da take haƙƙin bil'adama da tsoma baki cikin rayuwar jama'a, inda take amfani da dabaru da hanyoyi da hukumomin tsaron Sudan suka yi amfani da su wajen yakar kudancin ƙasar kafin ɓallewarta. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi hukumomin tsaron Sudan ta Kudu da jami'an gwamnati da tauye haƙƙoƙin ɗan adam, azabtarwa da danniya da yin katsalandan a harkokin yaɗa labarai da ƙungiyoyin fararen hula da na siyasa. Da ƙoƙarin jin ta bakin ministan yaɗa labaran Sudan ta Kudu, Michael Makuei, domin amsa wannan zargi ya ci tura. Wani babban jami'in diflomasiyyar Pakistan ya faɗa a ranar Alhamis cewa yayin da Taliban ta samar da tsaro da zaman lafiya a Afghanistan, karuwar hare-haren ta'addanci daga makwabciyar ƙasar na barazana ga zaman lafiyar Pakistan, lamarin da ya sa dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami. Wakilin musamman na Pakistan a Afghanistan, Asif Durrani, ya shaida wani taron ƙara wa juna sani na ƙasa da ƙasa a Islamabad cewa abin takaici, mun rasa roman zaman lafiya. Ya ce gwamnatin su na ci gaba da tattauna da Taliban domin neman kawo ƙarshen ta'addanci da ke kan iyaka da jagororin da ake nema ruwa a jalla da mayaƙan Tehrik-e-Taliban Pakistan ko TTP suka haddasa, wata ƙungiyar ta'addanci da aka ayyana a duniya. Har-haren da ƙungiyar TTP ke kaiwa Pakistan akan iyakokin ƙasar ya ƙaru, suna samun mafaka a ƙasar Afghanistan, in ji wakilin musamman.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu sai rahotonmu na musamman kan ƙungiyar kwadugo da turka-turkar da take yi da gwamnatin Najeriya. Zainab Babaji, gare ki.
A ranar Lahadin da ta gabata ne shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya amince da biyan naira 35,000 na ƙari kan albashin ma'aikatan gwamnatin tarayya na watanni 6. Sanarwar hakan ta fito ne daga ministan watsa labarai da wayar da kan jama'a, Malam Muhammad Idris. Matakin ya biyo bayan tattaunawa ne da ƙungiyar kwadago wacce ta yi barazanar shiga yajin aiki a ranar Talatar da ta gabata, inda bayan tattaunawar ƙungiyoyin kwadago na NLC da TUC suka amince su jingine batun yajin aikin na tsawon wata guda don baiwa gwamnati damar aiwatar da yarjejeniyoyin da suka yi na matakan rage raɗaɗin tsadar rayuwa sanadiyyar cire tallafin man fetur da gwamnati ta yi. Comrade Ayuba Ismaila Oko, shugaban ƙungiyar kwadago a jihar Nasarawa, ya mun ƙarin haske kan yarjejeniyoyin da suka yi da gwamnati.
Gwamnati sun yarda za su ba ma ma'aikata na wata 6. Na biyu, sun yarda za a yi inaugurating committee na minimum wage, a yi samu a daidaita mafi kankanta albashi gaban ma'aikata Najeriya. Value added tax yana ba ma masu diesel, sun yarda za su suspend nashi daga watan 10. Sun yarda za su ije biliyon 100 za a iya samu buses ne da za a iya a ga cewa ya rage transportation fare. Su federal government kuma sake sun amince cewa ya san ana bin basu suka na su tertiary institution na federal government da ba biya su ba. To so su ma sun yarda cewa issue na za a ga cewa an magance, za a refer ma Ministry of Labor and Employment su kara daidaita a kan wannan albashin bayan da ba biya su nan.
Amma abin da mutane ke cewa shine irin wannan yarjejeniya an yi da malaman jami'o'i, kamar yadda kace yanzu ma an sake ɗago shi. Kana ga kamar kun ba da tabbacin cewa ita gwamnati za ta cika?
Insha Allah za su yi, domin wannan mun suspend ne, ba an call off strike bane.
Al'umma na Najeriya na ganin kaman wannan yaƙin da kuke yi kusan ma'aikata ne kawai. Sauran talakawa da a ce ba sa aiki.
Ai kin ji, one of the item na yarjejeniyar muka yi ma wage award na faɗan. Ai to ba ma'aikata ne kurun ba.
Kuna dai tabbacin cewa wato duka abubuwan da kuka yi yarjejeniyar da kuka yi ita gwamnatin tarayya za ta aiwatar.
Insha Allah, domin ai duka sun sa hannu.
To sai dai 'yan Najeriya na ganin talakan ƙasar da ma'aikatan da ke ƙasa na ganin da wuya matakan su kai kan marasa ƙarfi. Alhaji Danjuma Musa, garkuwan daddare a jihar Nasarawa, ya ce tun farko mutane sun yi na'am da cire tallafin man, amma yanzu dai ba tabbas.
Da farko dai, tunanin gwamnati na cire subsidy ga labarin da ake samu cewa yana tafiya hannun kalilan mutane ne, mutane da farko sun yi na'am da shi. Amma da aka zo aka gani irin wahalhalu da talakawa ke sha da kuma hawan kayayyakin masarufi da abinci ya yi wuya, to an samu damuwa cikin ƙasar nan da yawa. To da kuka da su kuma ƙungiyar kwadago suka zo suka yi kusan sau uku, su yi wannan a ce gobe, a yi wannan a ce gobe, har da na wannan da suka zo suka yi na ƙarshen nan ya dami talakawa da yawa, har ma da ma'aikatan gwamnati. Ana yaba ƙungiyar kwadago, amma ƙarshe gaskiya al'amuran wannan abin da suka yi na yanzu ya dami hankalin jama'a. Karin 25,000 ko 30 da aka ce aka ɗan kara ma'aikata ba amfani da zai yi musu. Kudin da aka ce aka ba na parliamentin da aka zo aka ba da shinkafa, wai saurare ana ba da mudu ɗaya, mutum magidanci a bashi mudu ɗaya kamar an taimake shi. Wannan ai renin hankali ne. Irin abubuwa da ke faruwa a yanzu, a gaskiya mutane na mace-mace, ana mutuwa da yawa, asibiti babu magani, mutum na ciwo ba yadda ma zai iya transportin kanshi daga kauye, talaka ya kawo kanshi asibiti, in ya zo asibitin babu magani, gobe a ce an je yajin aiki, a bar talaka ya mutu, talaka ciwon ya koma da shi gida, aka je asibitin private su ce kuɗi da yawa bai da su. Abubuwan ya dami jama'a da yawa, ana kuka da wannan lamari.
Eh, ita gwamnatin tarayya ta yi ƙarin albashi ko kuma ta yi niyya dai tun da bata fara aiwatarwa ba na masu ma'aikata. Kana ga kamar su talakawan Najeriya su ina ne gwamnatin kuma za ta tallafa musu?
Wannan karin albashi da ma ita gwamnatin tarayya ta ce ta yi wa federal government. Ma'aikata da ke local government da ma'aikata da ke state su kuma ma ina za su je? Talakawa da su kuma basu da aikin yi, da motar da suke shiga daidai yake da na ma'aikata, kasuwar da suke zuwa daidai yake da na ma'aikata, su kuma ina su za su yi nasu? Babu tanaji. Kudaden da aka ce aka yi parliamentin da shi da kudaden da aka ce za a yi makarin nan na wata 3 ko wata 6, na wata 6 na karin ma'aikata ɗin nan, ina da tunanin su tun daga zuwan su a ce an gyara refinery guda biyu, ko na Kaduna da na Warri da guda biyu kawai, ko a Port Harcourt, tun da muna da man nan a Najeriya ana ɗauka na kaiwa. Me yasa tunanin su bai kai gun ba? Kullum a ce an ari kuɗi za a yi kaza dan duk kawai a cuci talaka. Talaka dai ya zamanto butulu, ya zamanto ba inda zai iya, bai san rigima ba.
Shi ma Alhaji Saifullah Rabilu Zanwa da ke aikin casan shinkafa a Lafiyar jihar Nasarawa ya ce rashin wutan lantarki ya shafi harkokinsu.
Ala hakika wutar NEPA yana taimaka mana matuƙa sosai inda za mu same shi a lokacin da muke da bukata. Amma maganar da ina muke nan, ba ma samun wutar NEPA. A lissafin wuta ana bai da shi 24 hours, idan mu mun haɗa ton da ake bamu, ana bamu wuta ne na kwana 7 kacal.
A cikin wata guda ko kuma
A cikin wata guda. Mun kai korafi, mun kai korafi, ga kuma wutan da ya tashi ya ba mutanen command, ya ba water board, wanda hanyar yana cikin injin shinkafa.
A Lafiya.
Mun kai mun a Lafiya. Shugabanninmu sun kai sun komo domin su ga mutanen inji sun samu wannan wuta. Duk caji da za mana mai da za mu biya, matuƙar za mu sami wannan wuta 24 hours. Amma sun ce control na wuta ba shi hannunsu. Amma idan an tashi maganar kuɗin wuta kuma suna zuwa rashin suna karɓi kuɗin wuta, wannan gefe da sun ce wutan ma ba shi hannunsu daga suna karɓa. To faɗin cewa wuta ba shi hannu su nan mun kasa gane shirin. Muna so mu kai kukanmu ga gwamnatin tarayya ta kasa kunne ta ji mu injin shi kawo muna cikin damuwar rashin samun wutar NEPA. Kuma ƙungiya ne wadda masana'anta tana ɗauke da al'umma da su fi mutane 10,000.
Shi ko wani jigo a shiyar arewa ta tsakiyar Najeriya, Mr. Mark Amani, ya ce maimakon rabawa talakawa kuɗi ko shinkafa da ba zai kai su ko ina ba, me zai hana a sanya kuɗin wajen inganta hanyoyi da wasu ayyukan da talaka zai mora?
Labarin da muke ta ji akan cewa kudaden da za a rarraba kowace jiha ta samu, amma shin mutane nawa ne ma aka duba aka ga a cikin mutane sama da miliyan 200, sannan a cikin waɗanda za a raba ma kuɗin nan gwaifa ba su kai ma kashi 10 cikin wanda muke da su? Shin idan kamar ke Hajiya Zainab aka ce gashi ke kina ɗaya daga cikin masu raba kuɗin nan, ni ma amma ni na cikin masu raba kuɗin nan, anya kuwa wannan rabon kuɗin zai tafi daidai? Kin ga ba zai tafi daidai ba. Dalili kuwa shine babu wanda Za a ce an ba shi rabon kuɗi, in ba an sami mutane na kwarai ƙwarai ba, to gaskiyar magana sai an samu damuwa.
To ba mutanen ƙwarai din ne a Najeriya?
Za a samu, amma shin hajiya, mutum nawa ne a Najeriya? Tunda kowa duk ba wanda aka taba cewa garawanci ko garawa ne, kowa dama a haka yake. To saboda haka ni a nawa ra'ayin kenan fa, nawa ra'ayin, in so samu ne, tunda nan da shekara kusan 50 zuwa 60 da suka wuce, kullum alkawarin ɗan siyasar Najeriya, za a gyara muku hanya, za a yi asibiti, za a gyara wuta. Yau idan aka ce an zuba kuɗin nan da zunzurutun kuɗaɗen nan a gyaran hanyoyi, da kinga kamar hanyar Kaduna zuwa arewacin Najeriya daidai kenan. Sannan a ɗauka ga hanyar da ta taso daga nan Plateau zuwa Abuja, ta taso daga nan ta tafi su irin su Gombe, Maiduguri, irin su Adamawa, duka a gyaggyara. To idan aka ce to an gyaggyara hanyoyi, a sayo motoci a zuba titi, kin ga za a daɗe ana amfana, ba wanda ba zai amfana. Amma a ce wai za a ba mutane kudade, nawa ne za a ba mutum, kuma mutum nawa ne za a ba su kuɗaɗen nan? Gaskiyar magana a ra'ayina bai yi ba, a canza tunani.
Gwamnatin tarayya ta kuma bayyana cewa za ta fara biyan marasa ƙarfi cikin al'umma naira 75,000, wato naira 25,000 duk wata daga watan Oktoban wannan shekara, kuma gidaje miliyan 15 ne za su ci gajiyar wannan shiri. Abin jira a gani dai shine yadda gwamnati za ta aiwatar da waɗannan tsare-tsare da ta yi don samar wa talaka sauƙin rayuwa. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
A gaida Zainab Babaji da wannan rahoto. Masu sauraro, kada a sha'afa, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, a shakata da wannan waƙar. Za mu kawo muku shirinmu na gaba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da hantsin wannan rana, kuma barka da kasancewa da shirin Yanayi da Muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka tare da ni, Aisha Mu'azu. Yau shirin Yanayi da Muhalli zai mai da hankali a kan matsalar sare itatuwa da kuma matsalar rashin wadataccen ruwan sama da ake fama da shi a ƙasar Nijar. Yayin da masana sauyin yanayi suke ƙoƙarin ganin cewa an daƙile sare itatuwa domin girki da kuma yin gawayi, wanda suka ce yana illa ga muhalli. Halin tsadar makamashin iskar gas na girki a Najeriya na neman ɓata rawa da tsalle, a cewar Dr. Mustapha Mala na Jami'ar Maiduguri.
Ya zama mana babban barazana sosai, saboda yanzu mutane dole za su da amfani da charcoal. Charcoal kuma shi daga wannan itatuwa ne wanda muke magana, wanda dama yanzu ana ƙarancin su. Guguwa da yake tashi a wuraren mun nan, duk bishiyoyin nan yana kare mu.
Shi kuma Farfesa Bimbal Nanka na Jami'ar Tarayyar Najeriya da ke Jos, babban birnin jihar Filato, ya ce baya ga zaizayar ƙasa, sare itatuwa na taimakawa wajen ɗumama yanayi.
Zancen hamada tana cinye gonaki a arewa. Gaskiya dumaman yanayi din ya sa rate of evaporation, especially a arewa, ya karu sosai. So yana janye ruwan ƙasa. Abin wanda da ciyawa suna samu suna ɗan surviving da shi babu yanzu, suna competing da high temperatures wanda yake kawo high evaporation. Abin da ya kamata a yi yanzu, a encouraging mutane a dinga shuka itatuwa. In ka yanka itace ɗaya, ka tabbata ka shuka 10.
Shi kuma Sani Cika Turankawa, masani akan al'amuran sauyin yanayi daga jihar Sokoto, ya yi bayani ne game da yadda sare itatuwa ke ɗumama yanayin.
Hanyar da ake kare wadda wannan gurbataccen iska hanya ce da ta shuka itatuwa. So idan muka shuka da itatuwa, kamar yadda aka sani, su ne za su sake jawo wannan iskan madadin shi sama gurbataccen iskan itace su ne za su soke shi su hana mishi sama domin gudun kada.
Shi kawo mana illa na sauyin yanayi. Idan wannan gurbataccen iska ya tashi ya je sama, dama idan rana lokacin rana ta yi, zafin rana yakan bugi ƙasa. Idan ya je bugun ƙasa, wannan hayakin dama idan dare zafin rana yakan koma sama. Wannan hayakin shi ko na hana mishi komawa ne, sai ya trafin nashi wata kalma ta turanci. To shi ne sai a samu wannan global warming da ake cewa ana fama da yanayin zafi da ake fama da shi.
A wani ɓangaren kuma, al'ummomi a jihar Konni a jamhuriyar Nijar suna kokawa da matsalar rashin wadataccen abincin sakamakon ƙarancin ruwan sama, a cewar Malam Idi Sodangi.
Kiwo dai bana munan ba mu same shi ba a cikin da'ira Badar Gwala, tunda a zaman da aka yanzu busashen mu deja mun baro ga jiha, mun tafi wajen a 35 kilo can muke samu wani haki. Fiske nan babu haki, babu ruwa. Mun saba sai an yi wata 3 muna shan tafki. Yanzu mun kai kusan demuwa wanda deja rijiya mun fara hawan rijiya, deja dai babu haiki. Kaka ba ta kare ba, akwai rani kenan, sai an gabatar da mana disa da gaugawa. In ba haka nan ba, vraiment nan ƙasar bana akwai matsala. Tunda tun ko a ajiya tun da ka sai kwanaki shika 40, yau 25 ka sai da ta cikin kaka ma.
Mai sauraro, iya abin da lokaci ya bamu dama kenan a cikin shirin yanayi da muhalli na wannan mako. Zuwa makon gobe idan Allah mai kowa mai komai ya raya mu, za mu dawo da wani sabon shirin. Yanzu a madadin bakin namu da lokacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, sai Solomon Abu da ya daidaita mana sauti. Ni Aisha Mu'azu take mana fatar alkhairi. Kafin mu karkare shirin, masu sauraro, ga Hafiz ya dawo da labarai, amma wannan karo a taƙaice.
Tun farkon kaddamar da yaƙi a kan Ukraine, sojojin Rasha sun sha yin amfani da makamai masu linzami wajen kai hare-hare kan fararen hula a faɗin ƙasar, lamarin da ya haifar da mummunan sakamako. Ɗaya daga cikin irin waɗannan hare-hare mafi muni ya faru ne a ranar Alhamis, lokacin da wani makamin roka na Rasha ya afkawa wani wurin shago a ƙauyen Hiroza na gabashin Ukraine, inda ya kashe fararen hula 51. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi kira ga gwamnatoci da ke aiki don samar da zaman lafiya a yankin Nagorno-Karabakh da su tabbatar da 'yancin 'yan ƙabilar Armenia na komawa yankin. Harin sojan da Azerbaijan ta kai a yankin Nagorno-Karabakh ya sa Armeniyawa da yawa ficewa daga yankin a ƙarshen watan Satumba. Kimanin 'yan ƙabilar Armenia 100,000 ne suka tsere daga yankin da suke da iko da shi a baya, biyo bayan tashin hankali da sojojin Azerbaijan suka yi da kuma fargabar cewa za a iya ci gaba da ɗaukan tsauraran matakai daga dakarun Azerbaijan. Ƙasar Turkiyya ta ci gaba da kai hare-hare da jirage marasa matuƙi, inda take auna yankuna da Kurdawa ke riƙe da su a arewacin Siriya, inda ta kashe akalla mutum 10 a faɗin yankin, kamar yadda jami'an yankin suka bayyana. Wani wakilin VOA a Kamishli da ke Siriya ya ba da rahoton cewa an kai hare-hare akalla 18 da jirage marasa matuƙa a faɗin arewacin Siriya. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu a zargin gwamnatin ƙasar da murƙushe muryoyin 'yan adawa da tauye 'yancin kafofin yaɗa labarai da kuma yin katsalandan ga ƙungiyoyin fararen hula. Hukumar ta ce hakan na raunana tsarin bin doka da oda da tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar.
Duka-duka guzirin da muka muku kenan a cikin shirinmu na hantsi yau Juma'a, sai kuma zuwa la'asariyar ku. Idan Allah ya kai mu aji wasu sabbin shirye-shiryen. Yanzu a madadin Muhammad Hafiz Baballe da ya taya ni gabatar da shirin, sai wanda ya shirya kuma ya ba da umarni Solomon Abu, da wanda ya kula mana da na'ura. Ni Aisha Mu'azu nake cewa ma'asala.